Iran ta yi barazanar kai farmaki akan muhimman ababen more rayuwa a faɗin Gabas ta Tsakiya, inda har shugaba Donald Trump ya aiwatar, watan idan har shugaba Donald Trump na Amurka ya aiwatar da barazanarsa ta shafe tashoshin samar da wutar lantarki na Jamhuriyar Musuluncin, matakar ba a buɗe mashigin ruwan Hormuz cikin gaggawa ba. Bayan ya bayyana alamun kawo ƙarshen yaƙin a jiya Asabar, Trump ya tsaurara matsin lamba kan shugabancin Iran, inda ya sanar da fara ƙirga sa'o'in ƙarshe akan buɗe muhimmiyar hanyar kasuwanci da Iran ta yi. Sai dai babban sashen gudanar da ayyukan soji na Iran ya mayar da martani cewa idan har aka taɓa wuraren ayyukansu, to dukkan ababen more rayuwa na makamashi, fasahar sadarwa da na tace ruwan teku mallakin Amurka da ke yankin za su fuskanci hare-hare. Akalla mutane 100 sun jikkata sakamakon harin makamai masu linzami da Iran ta kai kan wata cibiyar binciken nukiliya da ke cikin garin Dimona a kudancin Isra'ila da yammacin jiya Asabar, kamar yadda mahukuntan yankin suka sanar. Wani wakilin kamfanin dillancin labaran Faransa ya ce harin ya lalata gine-gine da dama da ke zagaye da wurin. A garin Arad da ke kudancin Isra'ila, masu aikin ceto sun tabbatar da samun mutum 88 da suka samu raunuka, sai kuma Dimona inda mutum 39 yanzu haka ke cikin mawuyacin hali da suka hada da wani ɗan ƙaramin yaro. Rundunar sojin Isra'ila ta ce Iran ta harba makamai masu linzami da ke cin dogon zango sama da guda 400 tun farkon fara yaƙin Gabas ta Tsakiya, kuma ta yi nasarar kakkaɓe kusan kashi 92 cikin 100 na makaman, a cewar kakakin rundunar sojin ƙasar, Laftanar Kanar Nadav Shoshani, yayin zantawa da manema labarai. Wannan na zuwa ne kwana guda bayan da makaman Iran suka fada wasu garuruwa biyu a kudancin Isra'ila, lamarin da ya jikkata kusan mutane 175. Ɗaya daga cikin garuruwan da harin ya shafa a ranar Asabar shine Dimona, wanda aka yi amannan cewa nan ne Isra'ila ta ɓoye makaman nukiliyar ta da bata bayyana wa duniya ba. An sake samun tashin farashin man fetur a Najeriya zuwa sama da naira 1,332 a kan lita, bayan da matatar Dangote ta ƙara farashin tsarin mai a karo na biyar kenan a cikin watan Maris ɗin nan, lamarin da ke ci gaba da jefa 'yan ƙasar cikin matsin rayuwa. A jihar Lagos ana sayar da duk litar mai akan sama da naira 1,300, a yayin da a babban birnin tarayyar ƙasar Abuja farashin litar mai ya kai har naira 1,400. A jiya Asabar kusan mutum 1,000 ne suka gudanar da zanga-zanga domin nuna rashin amincewarsu da matsayar da Majalisar Tarayyar Turai ta ɗauka, wadda ke kira da a saki hambararren shugaba Muhammad Bazoum na Jamhuriyar Nijar ba tare da ɓata lokaci ba. An gudanar da taron ne a tsakiyar birnin Yamai, babban birnin Jamhuriyar Nijar, kuma kamfanin dillancin labarai na Faransa ya ruwaito cewa mahalarta taron, waɗanda yawansu ya kai kusan 1,000, mata ne. Gwamnatin Ghana ta sanar da ceto 'yan ƙasar su 44 daga hannun wasu masu fataucin mutane da ke gudanar da ayyukansu a Najeriya. A cikin wata sanarwa da ma'aikatar harkokin wajen ƙasar ta fitar a ranar Asabar, ta bayyana cewa mutanen da aka ceton sun isa birnin Accra ne a ranar Juma'a. Sanarwar ta kara da cewa an samu nasarar ceton ne ta hanyar haɗin gwiwa da hukumomin Najeriya. A cewar ma'aikatar, an yaudari waɗanda abin ya shafa ne daga Ghana zuwa Najeriya ta hanyar tallan ayyukan yi da damar yin balaguro na ƙarya. Hukumar Lafiya ta Duniya ta ce akalla mutane 64 ne suka mutu biyo bayan wani hari da aka kai babban asibitin koyarwa na Aldayin da ke jihar gabashin Darfur a ƙasar Sudan. Wannan hari ya faru ne a ranar Juma'a, inda ya raba asibitin da dukkan ayyukan samar da lafiya ga al'ummar yankin. Daga cikin waɗanda suka rasa rayukansu a wannan muhimmin wata mummunan lamari akwai yara ƙanana guda 13 tare da ma'aikatan lafiya da suka hada da nas nas biyu da likita guda. Dubban 'yan Afirka ta Kudu ne suka gudanar da zanga-zanga a ranar Asabar domin neman girmama 'yancin ƙasarsu bayan fuskantar matsin lamba na tsawon watanni daga shugaban Amurka Donald Trump kan batutuwan da suka shafi kasuwanci da kuma dangantakar jinsi. Sau da dama Trump yana samun saɓani da gwamnatin Afirka ta Kudu, inda ya kakaba wa ƙasar manyan haraji, sannan ya afka wa shugaba Cyril Ramaphosa da fada a ofishinsa akan zarge-zargen kisan kiyashi ga fararen fata waɗanda aka karyata, sannan ya ƙaurace wa taron koli na G20 da.